Akwai yanayin da ma'aurata suke shiga a lokacin da suke saduwar aure, yanda azzakarin namiji zai maƙale a cikin farjin matarsa lokacin saduwa. Idan hakan ta faru da kai, ta yaya ne za ka yi ka fita? Ku sani akan wannan yanayin shi ne gaban namiji yana girma lokacin sha'awa ne mai tsananin gaske, lokacin jini yana shiga cikin jijiyoyin gaba nasa, wanda hakan shi ne yake sawa gaban ya yi kauri kuma ya yi ƙarfi. A wannan lokaci, lokacin da jini ya kwaranyo a cikin gabanka, a lokacin gabanka zai ƙara ƙarfi da kuma kauri. A wannan lokacin da namiji yake saduwa da mace, gaban yana iya ƙara girma, wani lokacin hakan zai sa ya ƙara matse farjin mace. A lokacin guda kuma shi lokacin gaban mace tsoka ce a jiki, wadda ita ma haka take ƙara cika ta matse gaba. Wani lokacin yayin saduwa sai gaban ya ƙara matsewa fiye da yanda ka saba shiga da, haka zai sa gaban namiji ya maƙale a ciki. Har sai wajen ya koma yanda yake ko kuma gaban mutum ya sace ya koma ƙarami, sannan zai iya zare azzakarinsa. To mafi yawanci maza daga zarar sun ga haka, kai ya fi faruwa ma ga irin karuwai haka. Ka je ka nemi karuwa a waje kuna saduwa, wasu ma sai an ɗauke su an kai su asibiti, likita zai iya yin aiki a kan hakan kafin gabansu ya fita daga cikin gaban mace. To yin hakan ba wai zai ɗaga maka hankali ba ne, ko da yake zai ɗaga ma hankali saboda ba wai ya saba ma haka ba ne, dole hankalinka zai tashi. Amma idan ka zauna ka nutsu, kai tsam da ranka, ba wani abun damuwa ba ne. To haka ma'aurata ma hakan yake faruwa da su. Lokacin da sha'awa ta yi sha'awa ta kama ka, hakan yana iya maƙalewa a gaban mace. Abin da mutum ya kamata ya yi a wannan lokaci da hakan ta same shi shine ya kwantar da hankalinsa, ya jira na wani lokaci kamar irin minti 30 haka, minti 20, ya danganta da yanayin da kake ciki. Damuwa ma zai iya sa hankalinka ya ƙi kwanciya. To a nan lokacin za ka tsaya kai tsam, kwantar da hankalinka, sai ka jira tsawon lokaci har kar a ce za a sa ƙarfi, a cire da ƙarfi, ko kuma ka ce za ka yi wani abun da zai iya cutar da gaban ita macen da kake saduwa da ita. Ka kwantar da hankalinka, kar ka ce za ka shafa wani abu. Ka kwanta a kanka, ko in ma ita ne a kanka, ka kwanta zuwa wani ɗan lokaci kaɗan, insha Allahu gaban nan zai dawo ya sace, zai sace daga yanda yake lokacin da ya kumbura, zai dawo yanda yake normal, sai ka zare shi a cikin kwanciyar hankali. To mafi yawancin mutane ba za su kwantar da hankalinsu ba. Lokacin yana gane girman shi ne, ta ya za ka yi ka ce za ka haɗa ƙarfi? In ka ce za ka sa ƙarfi, to zai sa ma ciwo, amma idan ka kwantar da hankalinka ka ba da minti 30, insha Allahu zai fita ba tare da wani samun matsala a tattare da kai ba.